Kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran. Allah ya ce da yawa daga cikin ma'abota littafi suna burin su dawo da ku kafirai kamar da suke su ma kafirai, hasadan min inda anfusihim, saboda hasada, su suna kan bata, ko kuna kan shari'a, kuna bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna muku wannan hasada. Kamar yadda Allah ya gaya mana a wani waje, walan tarda anka alyahud walan nasara. Duk yadda suka kai ga nuna maka cewa suna son ka ko suna ƙaunanka, ko dai da kai maka cewa za ka yi abin da su ko za su ƙaunace ka, Allah ya gaya maka cewa ba su taɓa yadda da kai ba har sai ran da kai ma ka dawo zuwa ga addininsu, ka zamto Kirista ko kuma ka zamto ba Yahudi. A wani wajen Allah ce latajidanna ashaddan nasi adawatan, za ka samu wanda suka fi tsananin adawa ga wanda suka yi imani, su ne Yahudawa da sauran mushrikai. To wannan adawar da Allah ya ba mu labari a baya, kuma wanda ya nuna mana cewa wannan adawar za ta ci gaba da wanzuwa daga nan har abada, matuƙar akwai masu imani akwai kuma kafirai, wannan adawan ba za ta taɓa tsayuwa ba. Kuma tarihi ya tabbatar da haka. Duk wanda yake bibiyan tarihi na manya-manyan super power na duniya, kama daga Soviet Union wanda aka ruguza shi a shekarun baya, kama daga lokacin da Amurka ta karɓa, kama daga waɗannan manya-manyan ƙasashen Turawa, to zai ga irin yadda suke ba sa wata-wata wajen musgunawa musulmai, wajen gallaza musu, wajen ƙoƙarin ganin sun ga bayan musulunci da musulmai, wanda duk wanda ya bibi tarihi zai ga haka. A nan kusa kowa ya ga irin ta'addancin da Amerika ta kai, hari na ta'addanci da Amerika ta kai a ƙasan Iraki, da hujjan cewa ƙasan Iraki suna da makamin ƙare dangi. Bayan an je an yi ta'addanci, an kashe bil'adama sama da miliyan 1, mafiya yawansu mata da yara ne, ƙananan mata da ƙananun yara. Bayan Amurka ta yi wannan ta'addanci shekara da shekaru, sai suka fito ba kunya ba tsoron Allah suka ce, "A'a, ai mun yi kuskure. Wannan rahoton da aka bar cewa akwai makaman ƙare dangi a ƙasan Iraki ba haka bai, daga baya mun gano haka," wanda tun da mun san da haka cewa babu. Amma saboda kin musulunci da musulmai suka ruguza ƙasan Iraki, wanda har yanzu ƙasan Iraki tana fama. Duk wanda yake bibiya ya san irin ta'addancin da ƙasan Amurka ta yi a ƙasan Afghanistan, wanda a nan ma ta kashe bil'adama sama da miliyan 1, ba don komai ba sai don mutanen Afghanistan sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka liƙa musu ta'addanci, aka je aka yi asalin ta'addancin, aka kashe bil'adama, aka ƙona garin, aka mai da garin shekara 100 baya, wanda har yanzu ƙasar Afghanistan suna fama da ta'addancin da ƙasar Amurka ta yi. Duk wanda yake bibiya ya san irin ta'addancin da ƙasar Amurka ta yi a ƙasar Somaliya, nan Afirka. Ƙasa ce da wacce zaka ce ƙasa ce ta musulmai gaba ɗaya. In ka ga arni a ƙasar Somaliya to baƙo ne. Ƙasa ne ga zaman lafiya, ga kwanciyar hankali, ga walwala, amma haka Amurka ta shiga, ta hamɓarar da gwamnati, ta dasa musu bala'i, ta dasa ta'addanci a ƙasan, wanda har yanzu ƙasan Somaliya suna fama. A duk duniya ba kusan babu wanda suka kai su yawan gudun hijira. Duk inda ka je za ka tarar da su. Saboda me? An tarwatsa ƙasan su saboda yaƙi irin na zalunci da ta'addanci irin na ƙasan Amurka. Haka nan duk wanda ya bibiyi ƙasar Libya da irin ƙasar Syria zai ga irin cewa duk ta'addancin da aka wannan da hannun Amurka a ciki. Ƙasar Libya, kalle da ƙasar take, wanda duk wannan kwaranyan makamai da mu ma yanzu ake cewa akwai 'yan ta'addar da a Najeriya, kusan duk wannan makaman da ƙasar Libya suke. Ka kalli ƙasar Syria, shekara da shekaru an kashe bil'adama bila adadin a ƙasar Syria, wanda har yanzu Amurka ta ƙi ta bar ƙasar ta zauna lami lafiya. Amma saboda daƙiƙanci da rashin hankali da rashin kishi na al'umma, wai sai ga yau ga hukumomin mu na Najeriya suna shelanta cewa suka gayyato Amurka ta kai hari a jihar Sokoto. Saboda duk wannan tarihin da suke kallo, a tarihi ba inda Amurka ta taba shiga aka so aka zauna lafiya, babu shi wallahi, babu shi. Kowane ta'addanci dai gagar sojojinmu na Najeriya. Najeriya muna da sojoji sun fi 260,000. In abin ya gagare su, su nemi tallafin ECOWAS man. Akwai sojoji sama da kusan 400,000 ƙarƙashin ƙungiyar haɗaka yammacin Afirka. Ku nemi agajin su man, 'yan uwanku ne nan kusa kusa. In abin ya gagara, a nemi tallafin ƙasashe na Afirka man gabaki ɗaya. Amma ne na gayyato mana Amurka? Wace ƙasa ce Amurka ta shiga ta kawo zaman lafiya a wannan ƙasar? Babu ita a tarihi, kuma wallahi ba za ta taɓa samu ba. Kuma idan har ta'addancin da gaske suke so su yaƙa, me yasa sai daga Sokoto? Me yasa ba za su je jihohin da abin ya fi kamari ba?
Inda kowa ya sa akwai 'yan ta'addan a wajen. Me yasa Sokoto? Saboda Sokoto a baya ta zamto ita ce jagora ta musulunci gaba ɗaya a nahiyar Afirka. Shi yasa yanzu ake sa ɗauki fansa da aka fara daga wannan yanki. Amma ina ta'addanci bai gagar sojin Najeriya? Wai ba mu ne ba satuttukan baya Najeriya ta tura dakaru, ta tura sojoji, ta tura jiragen yaƙi, aka je aka dawo da shugaban ƙasar da aka hamɓarar da shi? Duk ina wannan ƙarfin yake? Kai kana gani ka san akwai abubuwan da ake shiryawa, ka san suna da mummunan manufa, ka san suna da ɓoyayyar ajanda akan wannan yanki namu, akan al'ummar musulmai namu. Amma abun takaici, abun kaito, abun da zai sa mutum ya zubar da hawaye, kaga wasu daga cikin mutanenmu wanda suke ganin sun waye suna goyon bayan wannan shigowar ƙasar Amurka. Amurka wallahi ba ta taɓa taimakon mu ba, wallahi ba za ta taɓa taimakon mu ba. An in ta'addanci ne ya fi kamari a jihar Borno, in ta'addanci ne ai ya fi kamari a irin jihar Yobe, in ta'addanci ne ai gashi na a jihar Neja, in ta'addanci ne gashi na a wajaje da yawa. Kuma wanda suka fi gallaza mana mu a wannan yankin su wane ne? Lakurawa ne ko kuma a'a 'yan su Bello Turji? Me yasa ba kai harin zuwa ga su Bello Turji ba in har ta'addancin ne? Sa waɗannan al'amuran gabaki ɗaya akwai mummunan manufa, akwai mummunar ajanda. So ake mu ma a tarwatsa mu, a jefa mu cikin halin ni'yasu, a jefa mu cikin bala'i, mu tsinci kanmu cikin gudun hijira. Wannan shine kawai mummunan ajanda, shine ajandar su. Kuma idan ba haka ba, in har Amerika su take taimaki Najeriya, to a fassara mana me yasa Amerika, ina ga a kwanakin da bai fi sati ɗaya ko kwana 10 ba, ta ware dala miliyan 200, kimanin naira biliyan 300, ta ware ta ce ta ba wa Najeriya. Amma hannun wa zai tafi? Hannun Kiristoci, Kiristocin Najeriya. Taimako ta kawo Najeriya, amma wannan taimakon wa iya Kiristocin za su amfana da wannan taimakon, kuma a ɓangaren lafiya. Me yasa in har Najeriya take son taimako, me yasa za ta raba tsakanin 'yan ƙasa ɗaya? Kaga ashe so ake a samar da wata daula a cikin daula. Akwai mummunar ajanda, akwai mummunar ajanda wanda yau da gobe shi zai bayyana haka. Wannan maƙudan kuɗaɗen mun san ba abin da za a yi da su in banda sayan makamai, in banda ƙoƙarin tarwatsa wannan yankin namu, in banda ƙoƙarin tayar da hankali. Wannan shine kawai. Amma an zo an ce an ba da tallafi wai da zama a taimaki Kiristoci a ɓangaren lafiya. Wallahi mun san wannan dukiyar da Amurka take bayarwa. Ah, to ai gashi Amurka ta fassara maka irin taimakon da take so ta zo kenan. Ta shigo, ta fara kawo harin, ta je daula ta musulunci, daula, daula, daula ta Sokoto. Mu Sokoto tana da kadasa a wajenmu. Sokoto jiha ce mai muhimmanci a wajen dukkan wani musulmi, domin tana da alaƙar tarihin mu a wannan yankin gabaki ɗaya. Kuma saboda wannan tarihin Amurka ta fara da jiha da yanki irin na Sokoto. Duk wanda yake kallon al'amura ya san wallahi ƙasar nan, musamman wannan yankin namu, muna tafiya ne zuwa ga wani rami mai duhun gaske wanda ba wanda ya san abin da ke cikin wannan rami. Amma abin takaici, ina 'yan siyasanmu, ina shugabanninmu, ina sarakunanmu, ina malamanmu? Har yau Allah wadai ma sun kasa yi, har yau Allah wadai sun kasa yi. Ballantana su je zuwa ga bila su ce mu ba mu yi da wannan abin ba. An kasa. Kuma wallahi da muke tafiya cikin wannan rami mai duhu, haka kullum muke ƙara tafiya, muke ƙara tafiya. Za a kai lokacin da al'amuran za su ƙwace, sai dai Allah ya kiyaye. Da haka dai muna Allah, muna komawa zuwa gare ka Allah, mun tuba. Allah ka kawo mana agaji. Allah, dukkan makircin da suke, Allah ka mayar musu makircin su. Allah, sun fi ƙarfin mu amma ba su ƙarfin ka ba. Allah ka nuna mana kudura da iradanka a kansu. Allah ka yi maganin dukkan wani wanda yake nufin mu da sharri. Allah ka nuna mana aya a kansa. Allah, in sun fi mu, Allah ba su fi ka ba. Allah, muna nuna muna kai kukan mu zuwa gare ka. Allah ka yi mana agaji. Allah ka mana ɗauki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.